Dan abin nan ne, Abdullahi dan abin nan, Umar bin Abdulaziz ne, wannan kusan shekara ta 100 bayan hijira, shi ne yasa aka tattara duk sauran hadisan kafin shi sun riga sun tarwatse haka. Don haka ma tattara hadisan ma shakku ne kaza, suna ta kawo ma mutane wannan amsa. Abu ne mai sauƙi. Ba wannan lokacin aka fara haɗa hadisai ba. Wasu daga cikin sahabai irin su Abdullahi bin Amr bin al-As suna da hadisai da suke tattarawa, suna da shi as-sahifa as-sadiqa, ga sunan suna tattara. Hammam yana samowa daga Abu Huraira, Abu Huraira shi ma ɗalibin shi ya tattara su gaba ɗaya hadisai. Kuma Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad ya ruwaito duk waɗannan hadisan da ya ruwaito su, wanda duk su suna rubuta tun a wancan lokacin. Amma shi wannan lokaci ya karfafe su ne su ci gaba da rubutawa, kuma da suka tashi rubutawan da isnadi, kowa an san shi, ba mai bacewa a rububi, wani ne ya ji daga wani wani har a kai ga Annabi sallallahu. Sannan suna auna ruwayoyin mutum da ya faɗa can da ya faɗa nan, su gane su ce yana da matsala a nan. Da haka abu ne wanda babu wani shakku da ya kamata wani ya kasance yana da shi akan wannan al'amari, babu wani shakku. Shi wancan hadisin da muka karanta na farko, ana ta kai komo kan ingancin shi, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Abu ne mai sauƙi saboda dukkanin hadisan da malaika sun isa aiki. Jami'an hadisi ne shi wannan da muka karanta na Auf bin Malik. Nasiruddin Albani ya hassana wannan hadisin cikin Sunan Abi Dawud. In ka bi diddigin shi kuma zaka ga haka yake, hadisi ne wanda yake hasan, babu wani kace na ce a kai, saboda ruwaya ce ta Amr bin Shu'aib ana bihi an jaddihi, sanannen isnadi da aqwal na malamai a kai. Don haka ba wani abin nan ba ne mai matsala, duk da akwai Abdullahi bin Amir al-Aslami kuma shi da'ifi ne, amma kuma sauran ruwayoyin da aka auna su sai aka fitar da shi, bi ma'ana babu wani matsala a cikin insha Allah. Akwai kuma wani asari na daban wanda ya zo cikin Musnad Shamiyin na At-Tabarani, nan ba hadisi na 61 kenan, yake cewa da kala Auf bin Malik al-masjid wa Ka'ab ya qussa ala nas. Zai ba mu labarin yadda abin ya faru. Lokacin da Ka'ab ya shiga, lokacin da shi Awun ya shiga, sai ya tadda Ka'ab, aka ce yana dogaro jikin kafaɗan wani, aka shiga da shi masallaci, sai ya tadda Ka'ab yana ma mutane wa'azi a masallaci. Sai ya gaya ma Auf, sai Auf ya faɗa ma wanda yake dogaro a jikin kafaɗan shi, ala tanha bin akhik, ala tanha ibn akhika hadha amma yaf'al, fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai faɗi wannan hadisin. Yanzu ba za ka je ka hana shi wannan abin da yake yi ba, wa yasa shi? Ai na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, sai ya faɗi wannan hadisi. Sai Ka'ab ya ce lokacin da ya ji an gaya mai, sai ya ce to ni dai ma ana bi amirin, duk da mutum uku aka faɗi, ya ce ni ba amir ba ne, wala ma'amur, ni ba umarce ni ba, wala muqtal, sannan kuma ni ba wanda yake na kallafa ma kaina ba ne wannan. Don haka duka waɗanda aka ce sai su za su yi, ni ba ni ciki kenan. Irin wannan salon wa'azi shikenan aka samu a wata ruwayan ta Musnad na Ahmad kenan, nan ba hadisi 1850, sai yake cewa tun daga ranan ba a ƙara ganin shi ba ya kusu ba, wato sai ya daina, ya hannu ya daina. Abu ne mai sauƙi wannan ƙadiyar, alhamdulillah, da manhaji na Ahlus wal jama'a babu takallufi. Wujubu inkaril munkar wa darajatuhu, wato wannan ƙadiyya ta 24 kenan, wajabcin inkarin munkari, wajabcin inkarin munkari, in kaga munkari ka ki, da kuma irin darajat da zaka kula, matakai. An samu daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi. Duk wanda ya ga abin ki daga cikin ku to ya kawar da shi da hannu, in bai iyawa da hannu to sai ya tafi na biyu, da harce. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, in bai iyawa da zuci. Wa zalika adhafu al-iman, amma wannan shi yafi rauni cikin darajar imani.
Muslim ya rawaito wannan hadisin. In ka koma sharhin da Nawawi ya ma Muslim akan wannan hadisin, za ka samu inda yake cewa maganan shi cewa falyughayyirhu ɗin nan amru ijabin, wato umarni ne nan na wajabci bi ijma'il umma. Dukkanin umma, al'umman musulmi duk sun haɗu wajibi in kaga abu mara kyau ka hana. Har ya kai inda yake cewa wa amma qaulullah, dan mutum zai iya cewa to ai Allah ya ce alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Ai kowa ya ji da kanshi, wanda ya bata ba ruwanka. Dan haka kenan da wannan ba za ka tsaya kana wahalar da kanka na yi mutane tambihi ba ko wani abu kaman wannan. Shine ya ce fa laisa mukhalifan lima zakarnahu, wannan aya da wannan hadisi ba su karo da juna. لأن المذهب الصحيح عند المحققين في معنى الآية أنكم إذا فعلتم ما كلفتم به فلا يضركم تقصير غيركم. Wato abin da aya take nufi a fahimta mafi kyau shine ku dai ku yi abin da aka sa ku, in kun ga munkari ku hana. In kun yi haka baya cutar da ku dan wani yaƙi. Kai dai isar da saƙo, amma ba a ɗauka ba wannan kuma ba a kallafa maka ba. Kun ga addini mai sauƙi. Ba a kallafa maka ba, isar da saƙo wanda bai ji ba, ba ka da iko a kai, Allah shi zai san yadda zai yi da shi. Shikenan sai yake cewa kamar faɗin Allah ne madaukakin sarki da yake cewa wala taziru waziratun wizra ukhra, misali. Thumma innal amra bil ma'ruf, ya ce lalle hani umarni da kyakkyawan aiki, wan nahyu anil munkar fardu kifaya, wani ya ɗauke ma wani. Wa idza qama bihi ba'd an-nas saqata al-haraj anil baqin, in wasu suka yi sun ɗauke ma wasu na gaba ɗaya kenan. Amma kai da ɓanna ka ganta, wannan sai ka yi inkari gwargwadon ikonka. Idza tarakahu al-jami', in duka kowa ya bari ba wa'azi, to gaba ɗaya kuma mun yi zunubi kenan. Yace athima kullu man tamakkana minhu bila uzrin wala khawf, duk wanda yake zai iya ba uzuri akan shi, ba tsoro, uzuri da tsoro babu shi, tsoron halakan kai, kamar yadda malam zai mana bayani a gaba, za a kashe ka, za a batar da kai, za a yi maka kaza, amma za a ƙaryata ka, wannan bai zama wa dalili. Su wani za su ƙi ni, wannan bai zama wa dalili. Su wani za su ji ba daɗi, wannan bai zama wa dalili. Don haka ana son kowane salafi ya sa shi cikin nishaɗin rayuwar shi amr bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Dole ne mu zamo masu umarni da kyakkyawan aiki da hani kan mugun aiki, da shi al'umma take nuna ta yi ƙarfi. Sai matsala ta 25, malam ya ce isti'malur rifq fi inkaril munkar. Wannan abu ne sananne, kowane lokaci ya zamo muna amfani da rifq. In yanzu mutum zaka ce ya tashi, kana iya cewa tashi, kalma da ka faɗi kenan, ta da shi. Kuma kana iya zuwa ka ce mai tashi, duka dai kalmar da ka faɗi kenan, ta da shi. To amma kuma saƙonsu daban-daban. Shi yasa in ka zo sai ka aje magana a wurinta yadda ya kamata. Shi yasa aka hana mu in mun je sama wurin masu shugabanci kar mu musu magana na rashin kan gado, ƙaunar layyinan za a faɗa. To kaga kenan wanda suke fitowa suna cin mutuncin hukama kan manabir, wannan gaba ɗaya kuskure ne, kuma a kuskurantar da aikin, a kuma faɗi daidai kuma a aikata shi. Amma Ahlus sunnati wal jama'a ba sa irin wannan aiki, ba sa irin wannan aiki. To ga hadisi ya kawo mana na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, matar manzo Allah sallama, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innar rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wala yunza'u min shay'in illa shana. Hadisi ne da Muslim ya ruwaito. Wato rifq, kayi abu cikin sassauci, baya shiga komai face sai ya gyara abun. Ku duba manzon Allah sallama, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Zancen da aka bashi mai nauyi ne, da ya zo duniya ya canza duniya a cikin mutane masu taurin kai, suna ganin shi yaro ƙarami, ɗansu ne su, kuma ga wannan gida mai daraja a hannunsu, kai a wane ne, baka da dukiya, baka da kaza, mu ne ma iyayenka, kuma ka zo ka ce mana kai za ka canza mana rayuwa. Hakan nan wannan magana mai nauyi ta zo mai, kuma bai canza ta ba, haka ya isar da ita. Amma bai fito musu da faɗa, tsawa, Tsangwama ba. A'a, mu dai yadda kuka jin nan haka muke, duk yadda za ku yi kuma wancan naku ne, amma mu fa ba za mu canza ba. In kai ba za ka canza ba, to fa ka banni. Fa in lam tu'minu bi fa atazil. Ala ayyi halin, Annabi sallama haka ya bi cikin lalama, ya fara samun mutum ɗaya biyu, wannan ya ƙaryata shi, wancan ya gaskata, haka ake ta tafiya cikin ruwan sanyin fa, amma dai ba zai sallama musu ba. A hakan yau gashi shi yayi nasara. Yau mutum bai so ma a nasabta shi shi ɗan jikan Abu Lahab ne, ba ma a so, darajarsu ta tafi. Amma ko yau kai ɗan manzo ne sallama ko jika, alfahari kake ko ina. Don haka haka da'awa take, a ko ina za ta zo baƙuwa, in an yi haƙuri fa za a yi nasara, amma in ba a yi haƙuri ba aka yi garaje, to za a faɗi. Shi yasa gaggawa yana sa a faɗi, yana sa nasara ta ƙi zuwa. Shine manista a jalabi shay'in ɗin nan qabla awanihi uqiba bi hurmani. Dan haka kada ya zamo mun yi gaggawa, lokaci na nan zuwa. Manzo Allah san shekaru yayi da yawa a Makka, a Madina ma shekaru sako ya zauna. Dan haka rayuwa ce ciki ake yi, kamar yadda Albani yake faɗi ne rahimahullah, yake cewa mu ba manufanmu wai mu kai ƙarshen hanyar ba, manufanmu mu mutu akan hanyar. Tafiya muke kaman kunkuru akan akanta. Shi yasa ai ta yi a hankali cikin natsuwa, Allah shi ke sa fahimta. Amma mu an bautar da mu da bayani ne. Wato sababin wurud na wannan hadisi, kamar in ka duba asalin hadisin cikin Muslim, Annabi ne sallama ya je ƙauye da sauransu, aka samu raƙuma aka rarraba, kowace mace ya bata. Daga baya aka baiwa Aisha nata, ta ce an ba kowa ni kaza, aka bata dai nata dai. To natan sai ya zamo bai hayuwa, bai hayuwa, saboda hutsu yake mata, yana taurin kai, sai ta hau dukan shi. Sai Annabi sallama ya ganta, sai yake gaya mata wannan: innar rifqa la yakunu fi shay'in illa zana. Hatta dabba ma ka iya jawo hankalin shi ya daidaita sai da rifq. Annabi sallallahu ya nuna mata babu komai in dai sauƙi ya shiga zai gyara shi, amma da tsanani haya kina dukan shi ga wannan zai munana shi. Don haka ana koya mana komai din cikin sauƙi. Kamar dai Yahuda nan da suka shigo gidan Annabi sallallahu alaihi, assalamu alaikum, don su yi ɓatanci kan Annabi sallallahu alaihi. Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ji ta kasa daurewa, ta mayar musu da martani. E, ku ne assalamu alaikum ko la'natullah wa ghadabi da sauransu duka akan ku dai. Dan ba assalamu suka ce ba, assamu suka ce. Annabi sallama ya ce mahalan mahalan. Ta ce baka ji me suka faɗa ba? Ya ce ke ma baki ji me na ce musu ba? Na ce wa alaikum. Kawai wa alaikum ya ce musu, ya mayar musu da martani. Ko ma me kuka faɗa? Ko ma haka. Amma ke da la'ana da kaza, to yanzu kuma sai a ce ke ce da laifi, kina ta zagin mutane. Haka nan mutane suke yi. Shi yasa mu tafi da natsuwa ɗin da hankali, kuma za mu kai ga biyan buƙata insha Allah. Mas'ala ta 26, ma yanbaghi an yakuna alaihi al'alim min as-sad'i bil haqq idza lam yakhsha talf nafsi. Abin da yake kamata ga malami ya fito ya fasa gaskiya, ya faɗi gaskiyan al'amari, matukan bai tsoron kashe shi ko halakar ran shi, halakar rai daban. Amma za su ƙaryata ni, wannan ba uzuri ba ne. Za su ƙaryata ni, wannan ba uzuri ba ne. A dama ai dole ne a ƙaryata ka. To in dai har ba wai kashe ka za a yi ba, kuma kisa na tabbas, ba wai kisa na zato-zato ba. Dan malamai sun yi bayani ƙarƙashin wannan aya da Allah madaukakin sarki yake magana illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani da sauransu. Akan wannan kaga tabbas ne lallai an kashe mai iyaye, shi ma za a kashe shi. Ana zuwa kan shi ya ce bai yi imani ba. Daga ƙarshe dai aya ta sauka ta wanke shi. Don haka shi idan tabbas ne daban, in kuma kawai zato ne da tunani, wannan shaidan ne kawai ke samun mutum.
Tsaya ka yi maganan gaskiya, in dai addini ne, faɗa ka wuce. Allah shine zai.